Rahmatullahi wa barakatuhu. Ya 'yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV. Yau in Allah ya so ya yarda kuma zan yi mana bidiyo ne akan Telegram. Akwai wasu muhimman bayanai a cikin Telegram wadda ya kamata a ce mun shiga mun seta su, domin suna da matuƙar muhimmanci, domin ta haka ne hackers suke shiga idan baka ba wa gurin tsaro ba, su sace mana account, su sace ma Telegram, ko kuma su yi wasu abubuwa wanda zai iya kaiwa da Telegram sun yi banning ɗin account ɗinka gabaki ɗaya ya daina aiki. Domin waɗannan gurare suna da matuƙar muhimmanci mu san su kuma mu san yadda za mu kare kanmu daga banning na account ɗinmu na Telegram, ko kuma masu 'yan hackers kada su yi mana hacking na Telegram ɗinmu, ko kuma kada wani ko wasu su shiga su yi mana wani abu da bai dace ba har a yi mana banning ɗin account ɗin namu na Telegram. To duk mai son ganin waɗannan muhimman gurare kuma da yadda zai seta su, sai ya biyo mu cikin bidiyon. To da farko dai za ka shiga, za ka lalubo application ɗinka na Telegram. Bayan ka lalubo application ɗinka na Telegram, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To buɗe fuskarsa ke da wuya. Ga wasu zanunnuka nan guda uku a ɓangaren hannun hagunka daga sama. To sai ka taɓa su ka shiga ciki. Wata wayar za ka ga a gurin ɗigo-ɗigo ne guda uku, wata kuma zanunnuka ne guda uku. To duk yanda dai wayarka ta kasance, to sai ka taɓa su ka shige su kamar haka. To kana shigowa kamar haka, za ta baka zaɓuɓɓuka ga su nan iri daban-daban. Sai ka zo, sai ka duba daga nan ƙasa, ga setting nan, ga shi nan da alamar wata wannan mai haƙora. Sai ka taɓa setting ka shiga kamar haka. To setting yana buɗo ma fuskarsa kamar haka. Ga chat setting nan, ga kuma privacy and security nan, ga notification and sound, ga data and storage, ga power saving, ga chat folders. To sai ka taɓa wannan na biyun ka shiga, shine privacy and security. To kana shigowa cikin privacy and security, muhimman abubuwan da za ka seta domin bawa Telegram ɗinka kariya su ne ga su kamar haka. Sai ka janyo ƙasa, ga su nan, ga su nan a privacy ɗin nan. Phone number, shin ita wannan phone number da ka buɗe, wannan number da ka buɗe account ɗin naka na Telegram da ita, shin ga shi nan za mu fara ta kanta. Suka ce "Who can see my phone number?" Wa kake so ya riƙa ganin number ka duk yayin da ya shigo cikin Telegram, ko ma bai shigo cikin Telegram ba, ko kuma ko ma ba shi a cikin Telegram, wa kake so da wa da wa kake so su riƙa ganin number ka ta Telegram da ka buɗe Telegram? Ga shi nan suka ce everybody na farko kenan. Shin kana so kowa da kowa ya riƙa gani? Idan ka yarda, to sai ka taɓa na farko ɗin nan kamar haka. Idan kuma baka yarda ba, to suka ce my contact, shin wanda kake da nambarsa a cikin wayarka kake so kawai su riƙa gani nambar ka da ka buɗe? Idan ka yarda, sai ka taɓa na biyu. Idan kuma ba haka ba, ga nan a zaɓi na uku suka ce nobody, ba ka son kowa ya riƙa ganin nambar ka sai kai kaɗai. To idan shi kake so, sai ka taɓa na ukun, shi kenan. Za ka ga ka koma zaɓin da kake buƙata. Sai kuma na biyu ga shi nan, who can find me by my number? Wa zai iya neman ka ko wa zai iya searching ɗinka ya same ka ta hanyar amfani da number ka? Shin everybody? Shin kana son kowa in zai lalube ka ko kuma zai neman ka a Telegram ya yi neman ka ta nambar ka Kowa da kowa? Idan ka yarda kowa da kowa zai iya neman ka ta number ka, sai ka shiga na farko, gashi nan. Idan kuma my contact ɗinka ne kawai kake so su riƙa laluba, su neme ka a cikin Telegram ɗinsu, to gashi nan, sai ka zaɓi wanda ya ma. Wannan shine a ɓangaren nambobi kenan. Sai ɓangare na biyu, last seen and online. Shin wa kake so ya riƙa ganin ƙarshen online, ma'ana lokacin da ka hau kan online, ma'ana da ka buɗe cikin Telegram ɗinka, da kuma lokacin da ka fita daga Telegram, lokacin da kake a online kenan, wa kake so ya riƙa ganin online? Da zarar ka shiga Telegram ɗinka, wa da wa da wa kake so su riƙa gani? Eh, gashi, eh lallai yanzu kana kan online, kuma ga lokacin da ka shiga da ka hau online, ga lokacin kuma da ka sauka daga online, sai ka taɓa ka shiga kamar haka. Gashi nan na farko, who can see my last seen time? Wa kake so ya ga lokacin da ka fita daga online? Everybody, idan kana son kowa da kowa ya riƙa ganin lokacin da ka fita daga online, daga Telegram ɗinka, daga chatting daga Telegram ɗinka, to sai ka taɓa na farko. Idan kuma my contact ne, idan kuma kana son kowa da iya kawai ma waɗanda suke a kake da number su kuma kake da contact, ma'ana kake da alaƙa da su a Telegram ɗinka, su kawai kake so su riƙa gani lokacin da ka hau Telegram da kake a online a Telegram da kuma lokacin da baka online, to sai ka taɓa na biyu. Idan kuma baka son kowa da kowa ma ya gani, da ba kuma ka san ma hatta masu a contact ɗin naka a san ga lokacin da ka hau ga kuma lokacin da ka sauka, to sai ka taɓa nobody. Wannan ɓangaren kenan. Sai ɓangare na uku, gashi nan, profile photos. Sai ka taɓa, ma'ana profile ɗinka da kuma hotonka na profile, wa kake so ya riƙa gani? Sai ka taɓa ka shiga kamar haka. Who can see my profile photo? Wa kake so su riƙa ganin, su wa kake so su riƙa ganin hoton da ka sanya a profile ɗinka? Everybody, kana son kowa da kowa ya riƙa gani? Idan yes ne, to sai ka taɓa na farko. Idan kuma no ne, to sai ka je my contact. Shin iya waɗanda kake da lambobinsu, kake da alaƙa da su a Telegram kake so su gani? Idan yes ne, to sai ka taɓa na biyu, nobody, idan shine na uku. Idan kuma ba ka son kowa ya riƙa ganin hotonka da ka sanya a profile ɗin Telegram ɗinka, to sai ka taɓa ka shiga na uku, shi kenan. Wannan ɓangaren kenan wajen profile da kuma photos. To kada bidiyon namu ya yi tsayi, insha Allahumma rabbi sai ku sake lalubar mu a cikin bidiyon mu na gaba. Insha Allahumma rabbi zan ƙarashe mana shauran bayanan da ya kamata a ce ne mana wadda ban yi ba na shauran bayanan mu na Telegram. Domin gaskiya shiga ka saita waɗannan bayanai yana da matuƙar muhimmanci, domin za ka shiga, za ka hau kan online amma ba za ka ga mutum a online ba. Sau da dama wasu za ka ga sun kulle, ba sa so a ga lokacin da suka hau, ballantana kuma lokacin da suka sauka. Wasu kuma sukan so ɗin a ce gashi an ga lokacin da suka hau da kuma lokacin da suka sauka. To wannan ya danganta da zaɓin mutum. Wannan kuma wata kariya ce na daga haka, domin ta haka suke ganin lambar wayar da ka buɗe account ɗin naka na Telegram da ita, har su samu damar sace ma account ɗinka ko wani abu makamancin haka. Ko kuma wasu mugayen su iya shiga cikin Telegram ɗin naka su iya yi maka wasu shige-shige ko wasu abubuwa da bai dace ba da zai iya kaiwa har shi kamfanin na Telegram ya iya banning ɗin Telegram ɗinka, ya rufe shi gabaki ɗaya. To don gudun haka da shauran dalilai kamar haka, ya kamata a ce mutum ya shiga domin ya bawa Telegram ɗinsa kariya, ya saita waɗannan muhimman abubuwa. To ya ɗan uwa, dan Allah in ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV, to don Allah ka daure ka danna mana subscribe. Idan kuma dama kana cikin channel ɗin, to da Allah ka danna mana like, domin danna like ɗin naku yana ƙara mana ƙarfin gwiwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.